أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير الأنام صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a Ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 3 da watan 4 shekarar hijira, 3 da watan 5 shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaka da 18 da watan 11 shekara ta 2023. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna nan a cikin Surat Ali Imran. Wannan shine majalisinmu na takwas a cikin wannan sura, majalisi na 76 a wannan masallaci. Za mu tashi kuma aya ta 25 insha Allah. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatu a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa a wannan gari mai albarka, garin Tawa, 99.5. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa ya ma dukiyarsu albarka. A darasin da ya gabata mun karanci faɗar Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa: innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adabin alim. Allah yake cewa lalle waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah kuma suke kashe annabawan Allah ba tare da wani haƙi ba, sannan kuma suke kashe waɗanda suke umarni da a yi nagarta a cikin mutane, Allah ya ce a yi musu bishara da azaba wadda take azaba mai raɗaɗi. Wannan siffa guda uku da aka kata waɗannan mutanen, na farko suna kafirce ma ayoyin Allah, sannan kuma suna kashe annabawa ba tare da wani haƙƙi ba, haka kuma suna kashe waɗanda suke umarni alkhairi daga cikin mutane, su ne malamai. Allah ya ce ai musu bishara da azaba mai radadi. Allah ya ce ula'ika allazina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan mutanen su ne waɗanda ayyukansu suka lalace a duniya da lahira, Wa ma lahum min nasirin, sannan ba wanda zai taimake su daga azabar Allah. Daga nan Allah yake cewa alam tara ilal ladzina utu nasiban min alkitabi, shin baka yi duba ba zuwa ga waɗanda Allah ya ba wani rabo na alkitab, shine littafi na at-taura ko kuma na injila, yud'auna ila kitabillahi, wanda za a yi kira su zuwa ga alqur'ani mai girma, liyahkuma bainahum, saboda ya hukunci tsakanin su akan cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabi na ƙarshe wanda dukkanin annabawa suka yi bayanin sa, sannan kuma shine annabi wanda bayansa babu wani annabi da zai zo a duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan haka ku Yahudawa ko waɗanda Allah ya baiwa wani abu na littafi, to ku yi imani da shi. Wannan kuma idan kun yi haka kun gaskata abin da yake cikin littattafanku. Waɗannan mutanen Allah ya nuna mana cewa sun mai tawalla fariqun minhum, sannan suka juya baya wasu rundunoni daga cikin su, hum mu'ridun, suna masu karkacewa. Zalika, Allah ce ba komai ba yasa haka, bi annahum qalu, saboda suna faɗar cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudatin, lalle wuta ba za ta taɓe su ba sai wasu kwanaki ƙidayayyu, wanda muka ambaci maganganun malamai akan haka. Allah ce wa garrahum fi dinihim, ya rudar da su daga cikin addinin su, ma kanu yaftarun, abin da suke kirkira ma Allah na ƙarya. Fa kaifa, Allah ce ya halin su zai kasance, idza jama'nahum li yawmin la rayba fihi, idan muka tsayar da su muka tayar da su ga wani ini wanda babu kwankwanto a cikin sa, shine ini na lahira. Waɗannan mutanen masu gayan haka, ya halin su zai kasance idan an tada alkiyama? Allah ya ce wa kullu nafsin ma kasabat, kowace rayuwa za a cika mata abin da ta aikata a nan duniya, imma na alkhairi rayuwa ta aikata za ta ga wannan alkhairi, imma aka sai haka za ta ga abin da ta aikata. Allah ya ce wa hum la yuzlamuna, alhali ba za a zalunci kowa ba. Bayan nan sai Allah madaukakin sarki yake cewa qulillahumma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Na'am, Allah yake cewa qulillahumma, kace ya Allah, malikal mulki, kai ne mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha'u, kake bayar da mulkin ka ga wanda ka so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, kuma kake ƙwace mulkin ka daga hannu wanda ka so, wa tu'izzu man tasha'u, kake buwayantar da wanda ka so, wa tuzillu man tasha'u, kuma kake kaskantar da wanda ka so. Biyadika alkhairu, gare ka ga hannayenka alkhairai suke, innaka ala kulli shay'in qadir, kai mai iko ne akan dukkan komi. Imam al-Baghawi alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa Ma'alimut Tanzil yake cewa daga Ibn Abbas da Anas bin Malik radiyallahu anhum suka ce yayin da Allah madaukakin sarki ya baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da musulman da suke tare da shi ya ba su fatahu Makka, aka zo garin Makka aka ci Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine yake da shugabancin garin Makka. Manzo Allah ya yi ma al'ummarsa alƙawalin cewa lalle ku al'ummata za ku ci Faris, sannan kuma za ku ci garin Rum. Waɗannan su ne garuruwa mafi girma a duniya a wancan lokaci, su ne garuruwa mafi ƙarfin soja a wancan lokaci, kamar yanzu ka ce da Amerika da China. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummarsa lalle za su ƙwato Faris, sannan kuma za su ƙwato Rome. Qalatil munafiqun, Imam al-Baghawi yake cewa daga abun da yake kaito daga waɗannan sahabbai Abdullah bin Abbas da Anas bin Malik, sai munafukai suka ce da Yahudawa, haihata haihata, ya ce kai kai canka kai canka, min aina li Muhammad malik Faris wa Rum, ta ya za a yi al'umma annabi su ci Faris da Rum? Kuma azzu wa amna min zalik, al'umma ta ƙasar Faris da ƙasar Rum Suna da daraja, suna da buwaya, suna da ƙarfin makamai, sannan kuma suna da wadata, wadda waɗannan al'ummomi na wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, munafukai da Yahuda, suka ce ba za su iya cin Faris da Rum ba da yaƙi. Daga cikin abun da suka ambata kenan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayat cewa qulillahumma, ka ce ya Allah, malikal mulki, kai ne mamallakin mulki. Kenan komi mulkin Faris, komi mulkin Rum, wannan mulkin nasu idan an gwama shi da mulkin Allah ba wani mulki ba ne ba. Sannan kuma zai iya kwato shi ya baiwa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuma haka ta tabbata, aka ci Faris, aka ci Rum da yaƙi. Sahabbai waɗanda ake ganin ba kowa ba, su suka zo suka ci waɗannan ƙasashen duniya manya-manya a lokacin babu irin su, sahabbai suka zo suka ci su da yaƙi. To kaga wannan yi ne na Allah, munafukai suka ji kumiya, haka ma Yahudawa suka ji kumiya. Allah ya ƙara kumyatar da su a kowane lokaci da zamani. Allah yake cewa ƙul, ka ce, Allahumma, ya Allah. Wannan kalma ta Allahumma kamar ka ce ya Allahu ne. To yana nuna ka kire Allah da sunansa wanda zaka fara yaba masa ko ka fara masa godiya. Duk wani abu da kake nema wurin Allah zaka buɗe da yama Allah yabo. To Allah da kansa ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul Allahumma, kace ya Allah, malikal mulki, kai ne mamallakin mulki. Daga cikin wannan kuma girmamawa ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ubangijinsa, sannan yana nuna ya dogara da shi, yana gode masa akan ni'imomin da ya masa, sannan yana miƙa masa lamarinsa gaba ɗaya. Da haka ya ce Allahumma malikal mulki, ai Allah kai ne mamallakin mulki gaba ɗaya. Siffan mulki mutlaka ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Haka juyar da mulkin yadda Allah yake so haka ya tabbata gare sa, sannan kuma gudanar da abun da ya ga dama a cikin mulkin sa ya tabbata gare sa. Dan haka manzo Allah ya ce kul Allahumma malikal mulki, Allah ya ce ka ce Allah kai ne mamallakin mulki. Wannan mulki mutlaki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. A nan duniya zaka iya gawa da shugabanci, zaka iya gawa da mulki. Wannan wani abu na aka ɗan ara masa a nan duniya kenan, ko da kuma an ara masa ba komai ba ya iya yi a cikin mulkinsa. Zaka ga mulki ne yake yi shi ɗan adam a nan duniya da inda Allah ya basa mulkin, amma kuma ba zai iya gayin magana ba da kowa zai amince da ita. To kaga ba mulki ne ba mutulaki. Mulki matalaki ya tabbata ga fiyayyen halitta, ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Fiyayyen halitta saboda shi ya zo da waɗannan abubuwan da musulmi suka ɗauka su gaba ɗaya. Sannan kuma Allah shi ne yake da mulki gaba ɗaya, ya tabbata gare sa. A ranar lahira Allah ya kire kansa da cewa maliki yawmiddin, wanda yake mulki ranar sakamako. Babu wanda yake da mulki a wannan ranar sai Allah. Dan haka Allah zai yi tambaya akan cewa limanil mulkul yau, wa yake da mulki a yau? Allah zai amsa ma kansa da cewa lillahi alwahidul qahhar. Wannan mulki ya tabbata ga Allah wanda yake makaɗaici, sannan kuma mai buwayantar da bayonsa. Allah a wata aya yake cewa almulku yawma izin lillah, mulki a rattashin kiyama ya tabbata ga Allah. Kenan mulki cikakke, gamammen mulki ya tabbata ga wa? Ga Allah madaukakin sarki, shine malikul mulk, mamallakin mulki gaba ɗaya. Daga cikin wannan Imam Fakhruddin Razi alaihi rahmatullah ke cewa wannan kalma ta malikal mulki, kai ne mamallakin mulki, bayan ya ambaci abunda malamai suka ambata akan ta cewa mulki kammalalle cikakke to shine mulki na Allah. Duk mulki na ɗan adam akwai tawaya a cikinsa, amma mulkin Allah ne wanda yake cikakke, babu tawaya ko ɗaya a cikinsa. To sai Allah yake cewa tu'til mulka man tasha'u, Allah kana bayar da mulkin ka da wanda kaga dama. Idan kaga Allah ya ba ɗan adam mulki a nan duniya, to Allah na ya ba sa, sannan kuma ba dan ba yana son sa ne fa ya ba sa, a'a, ga wanda ya ga dama. Ba za ka ce Allah kana ba da mulkin ka da wanda kake so, a'a, Allah kana ba da mulkin ka da wanda kaga dama. Inda ga wanda Allah ke so ne, da Allah ba zai ba Fir'auna ba, da Allah bai ba Namrud ba, waɗanda suka yi mulkin da ya kai mulkin suka kira kansu da cewa su ne ma abin bauta. To.
To inda Allah na ba da mulki ga wanda yake so ne kadai, to da waɗannan ba su samu mulki ba. Don haka Allah yana ba da mulkin shi da wanda ya ga dama. Ta yi wannan mutum ya kasance musulmi, tana yiwa kuma ya kasance ba musulmi ba, Allah dai ne ya bashi wannan mulkin. Imam Fakhruddin Razi yake cewa bayar da mulki da Allah yake da wanda ya ga dama, wannan ana ɗaukar sana gaba ɗaya mulki gaba ɗaya. Na farko, mulkin da yake fara shiga haka shine mulki na annabtaka. Allah yana bayar da annabtakarsa ga wanda ya ga dama. Ko da ko lokacin kafirai suka ce laula unzila hadal qur'ani ala rajulin min alqaryatayn azim, da dai an bayar da wannan alqur'ani da mutane guda biyu na waɗannan alƙaryoyi na garin Makka, suna nufin Walid ibn Mugira da kuma wata ƙasa da take kusa da ita. Allah yake cewa ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce rabo da ake badawa a duniya ba su suke ba da ba, Allah yake bayar wanda ya ga dama. Dan haka bayar da mulki musamman na annabta ba wanda yake yin sa sai Allah, kuma yana bayarwa ne ga wanda ya ga dama. Dan haka a cikin mala'iku Allah yana da manzanni, a cikin mutane ma yana da manzanni, kuma shine ya zaɓe su da yake cewa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yake zabawa daga cikin mala'iku ina wanda za su zama manzanninsa, sai Allah ya zaba. Wa minan nas, daga cikin mutane Allah yake zabar waɗanda suka fi kowa daga cikin halittunsa cikin mutane ya sanya su zamanto annabawa. Wannan fa shine mulki na farko, kamar yadda Fakhruddin Razi yake cewa, ya ce mulki na biyu shine mulki na hankali. Allah yana bayar da hankali ga wanda ya ga dama a cikin bayunsa. Zaka iya ganin mutane wanda Allah madaukakin sarki zai ba su hankali, waɗannan mutanen fa ba wani abu ne ba suka yi ma Allah ya ba su wannan hankalin da ya ba su, sai dai ya ba su wannan hankalin ne saboda ya ga dama. Sannan kuma akwai mulki na mutum ya iya yin wani abu da Allah yake so, to wannan shi ma mulki ne Allah ya baka domin ka iya yin wani abu da Allah yake so, ka bar abun da Allah baya so. Daga cikin mulkin da Allah yake baiwa ‘yan adam a duniya akwai mulki na dukiya. Allah zai iya ba ɗan adam dukiya saboda ya ga dama, ba dan fa yana son sa ba. Allah zai iya ba wanda yake so dukiya, sannan ya baiwa ma wanda bai so dukiya. Amma imani fa Allah yana iya ba da sa, ba zai iya ba da sa ba sai ga wanda yake so, ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa. Allah ya ƙara mana imani. Don haka wannan mulkin, kamar da Fakhruddin Razi yake cewa, ga baki ɗaya ya game duk wani mulki da Allah zai iya ba ɗan adam a duniya. Duk wani mulki da kasan ɗan adam zai iya samu a duniya, to Allah yake ba da shi ga wannan mutumin, kuma saboda ya ga dama, ba saboda ya fi son wannan mutumin ba a cikin mutane. Daga nan Allah yake cewa wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah kai kake kwato mulki daga hannu wanda kaga dama. Allah sai ya ƙwace ki mulki daga hannun mutum lokacin da yake jin daɗin wannan mulki. Muna ganin mu 'yan Nijar, ai wannan abun muna da misali kamar haka da yawa ma a ƙasar mu ko. To Allah yana kwato mulki da hannun wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Wannan mulki ko na ƙasa ne, ko na jiha ne, ko mulkin kuɗi ne, Allah yana iya kwato sa daga wanda ya ga dama. Ka dube fa wannan abun na mulki yadda malamai suka ce wajen bayarwa sai Allah yake cewa tu'til mulka man tasha'u, kai kake bayar da mulki da wanda kaga dama. Amma wajen amsa sai aka ce wa tanzi'ul mulka, amshi kiya ne ake yi. Dan adam bai sai yana ɗauke da mulki a ce ya sauka ya ba wani, sai dai a kwacike da ƙari. Sai Allah ya amfani da wannan kalmar cewa wa tanzi'ul mulk, Allah kai kake kwato mulki daga hannun wanda kaga dama. Wa tu'izzu man tasha, Allah kai kake buwayantar da wanda kaga dama. In kaga mutum ya samu buwaya, ya samu ɗaukaka, to Allah ne ya ga dama ya samu wannan buwaya, ya samu wannan ɗaukaka. Amma kuma buwaya mafi girma ta tabbata ga bayan Allah muminai, wanda Allah yake cewa lalle ita izza tana ga wa? Tana ga Allah, sannan kuma tana ga bayonsa wanda suke muminai, kuma shi yake ba da wannan izzar daga da wanda yake so. Allah ya ce wato zillu man tasha'u, kuma Allah shine yake kaskantar da wanda ya ga dama. Idan kaga mutum ya kaskanta, to Allah ne ya ga dama ya kaskantar da wannan mutumin. Allah ya ce biyadikal khairu, alkhaire gaba ɗaya suna ga hannunka ya Allah, innaka ala kulli shay'in qadir. Allah kai mai iko ne akan dukkan komi.
Mai littafin at-tafsir mai yake cewa daga cikin wannan aya abin da za mu iya ɗauka kamar haka. Allah madaukakin sarki ya tabbatar ma kansa siffa ta hannaye. Allah ya ce biyadikal khair, alkhairai gaba ɗaya suna ga hannunka ya Allah. Duk wanda yake neman wani alkhairi na duniya, duk wanda yake neman wani alkhairi na lahira, suna ga hannun Allah, ya roki Allah sai Allah ya basa. Dan haka Allah ya ce biyadikal khair, ga hannunka ne alkhairai suke kai Allah. Allah gare ka ne alkhairai suke gaba ɗaya. Don haka inda ɗan adam an basa wannan alkhairai cewa abinda wane yake so ka basa, to zai iya keta ya hana ma wani, amma alkhairi gaba ɗaya ga hannun Allah suke. Idan ɗan adam ya roƙi Allah, Allah zai basa. Ibn Kasir alayhi rahmatullah a cikin tafsirin sai yake cewa wa fi hazihi al-aya, a cikin wannan aya mai girma da muka karanta, tana tabbatar da ni'ima wadda Allah madaukakin sarki ya ma annabinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma al'ummarsa. Yace wa huwa khatimul anbiya, Allah ya sanya fiyayyen halitta ya kasance shine cikamakin annabawa alal itlaq, kuma wannan babu ja game da haka. Annabi shine wa khataman nabiyyin, shine cikamakin annabawa. Allazi jama'a Allahu fihi mahasin man kana qablahu, ya ce wanda Allah ya tattaro masa gaba ɗayan abin yabo wanda ba wani annabin da ya same su wanda ya gabace sa. Wa hussa, ya ce Allah ya keɓance shi bi hasa'isil lam yu'tiha nabiyyan min al-anbiya, wanda ba a baiwa wani annabi ba daga cikin annabawa, wala minar rusul, kun ba a baiwa wani manzo ba daga cikin manzanni. Wa nashara ummatahu fil afaqi, Allah ya yada al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin garuruwa. Wa izharu dinahu, Allah ya yada addinin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa shar'ahu, da kuma shari'a tawa ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ara sa'iril adiyan, akan sauran addinai, wa shara'i, da kuma sauran shari'u. Wa salawatullahi wa salamuhu alaihi da'iman ila yawmiddin, ya ce tsira da amincin Allah su tabbata akan fiyayyen halitta annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar sakamako. Ma ta'aqabal layla wan nahar, matuƙar ini da dare suna juyawa. Wannan aya tana nuna mulkin annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya basa, wanda yake na annabtaka na wannan annabtaka ta game duniya gaba ɗaya. Duk inda ka zo a sashe, duk inda ka zo a gari, duk inda ka zo a ƙasa, za ka samu wani sunansa musulmi, kuma lalle magoyi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam na, waɗanda wasu al'ummomi, wasu annabawa da manzanni ba su samu irin haka ba. Don haka sai Allah ya ce tulijul laila fin nahar.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Na'am, Allah yake cewa tulijul laila fin nahar, Allah kai kake sanya dare a cikin wuni, wa tulijun nahara fil layl, kuma kake sanya wuni a cikin dare. Wa tukhrijul hayya minal mayyiti, kai kake fitar da rayayye daga matacce, wa tukhrijul mayyita minal hayy, kuma kake fitar da matacce daga rayayye. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, kuma Allah kai kake arzikitar da bayonka ba tare da lissafi ba. Wannan aya kamar yadda wadda ta gabace ta tana nuna ƙudura ta Allah wadda ba wani ɗan adam da yake da ita a nan duniya. Kiristoci wanda suka fito daga garin Najran, wanda tun farko wannan sura mu ambaci cewa yana ɗaya daga cikin sababin sabakan wannan sura zan wasu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi game da Annabi Isa da kuma mamarsa. Wannan aya ta gaba wadda ta gabata, Allah ya nuna mulki gaba ɗaya nasa na, don haka Annabi Isa wannan mulkin ma yana ƙarƙashin mulkin Allah ne. Sannan kuma mamarsa shi Annabi Isa na Maryam alaiha salam, ita ma tana ƙarƙashin mulkin Allah ne maɗaukakin sarki. Don haka gabaki ɗayansu a ce bayu ne na Allah, gabaki ɗayansu a ce su sun dace ne su bauta ma Allah kaɗai ba tare da sun haɗa su da komai wurin bauta. Don haka su ba su da mulki, balantana a ɗaukar su su ne ake bauta ma. Daga cikin ƙudura wadda take nuna cewa Allah shi kaɗai ne ya dace a bauta ma, Allah ya ce tulijul laila fin nahar, Allah kai kake shigar da dare a cikin wini, Wa tulijun nahara fil layl, Allah kake shigar da wini a cikin dare. Ibn Abbas radiyallahu anhu da Mujahid da Al-Hasan da Qatada da Suddi suka ce wani lokaci sai kaga dare yayi tsawo, ini ya rage. Wani lokaci sai kaga dare ya zama gajere, ini kuma yayi tsawo. Wannan ba wanda yake haka sai Allah madaukakin sarki. Sannan kuma daga cikin hikima ta Allah game da tafiyar rana da tafiyar dare, har Allah a wani wuri yake cewa yatlubuhu hasisa, kowa kamar yana neman wani ne, amma ba za a taɓa cin karo ba. Dare ya wuce, ini ya tafo, ba za a yi irin yadda ‘yan NEPA suke ba, gaba ɗaya a yi kufir, kowa ya shiga cikin duhu, babu haka cikin mulkin Allah. Allah yana tafiyar da rana ne, sai kaga ta tafi, sai kaga dare ya zo. Haka sai kaga dare ya tafi, sai ga wuni ya zo. Ba a kufir dare ya zo lokaci ɗaya ko kuma wuni ya zo lokaci ɗaya. A Allah yana komi ne a cikin hikima. A cikin sanyi sai kaga dare ya yi tsawo, wuni ya zamanto gajere. A cikin zafi sai kaga yini ya yi tsawo, dare ya zamanto gajere. To ba wanda yake iya haka sai wa? Sai wanda yake mai mulkin waɗannan abubuwa. Shi yake mulkin dare da rana, shi yake mulkin wuni da marece, yake mulkin rana da wata, da haka kuma shi ya dace a bauta ma. A duk rayuwar ɗan adam ba a taɓa hikaito inda wani ɗan adam yake cewa shi ne yake gudanar da dare ba ko yake gudanar da wuni. Shi ma ya tashi ne ya gansu, ya tashi ya ga rana tana fitowa ta faɗi, dare ya zo, wuni ya zo, haka ɗan adam ya tashi ya ga kansa. Don haka idan ya ce wannan abun akwai wanda yake yin sa, to ya san da cewa mai yin haka shine Allah madaukakin sarki da ya dace kaɗai a bauta ma. Kuma ba wani ɗan adam da ya taɓa ikirarin cewa shine yake fiddo wuni ko kuma yake fiddo da dare. Idan haka ne, da sai a tambaye sa, kan da a heka ko kan da a yi mamaka ko babanka, wa yake haka? Kaga shi da ya babu shi duniya. Dan haka wanda yake haka shine mai mulkin waɗannan abubuwa, sannan kuma shi ya dace kaɗai a bauta ma. Allah madaukakin sarki yake cewa wa tukhrijul hayya minal mayyit, Allah kai kake fitar da rayayye daga matacce. Malamai suna ba da tarzama akan cewa Allah yana fitar da ɗan tsako, yana fitar da ɗan tsuntsu ɗan ƙarami daga cikin kwai. Kwai matacce ne, amma kuma sai a fitar da abin da yake rayayye daga cikin wannan abun. Kamar ice, ana shuka hatsi ne ko a shuka wani ƙoya, sai kaga ta fidda ice wanda yake da rayuwa. A hasali abun da aka shuka baya da wata rayuwa. Sannan misali mafi girma, Allah madaukakin sarki yana fitar da mumini daga kafiri. Mumini kaga rayayye ne, kafiri kuma matacce ne. A nan duniya ma Allah ya kira sa da cewa matacce. Aw man kana mayitan fa ahyaynahu. Allah ya ce, shin yana daidai wanda ya kasance matacce muka rayar da shi muka ba sa imani? Kaga kafiri tun a nan duniya ya kasance mi? Ya kasance matacce. Dan haka Allah madaukakin sarki yana yin baiwarsa ya fitar da mumini daga kafiri. Annabi Ibrahim abin misali na da haka. Annabi Ibrahim babansa Azara menene? Kafiri ne, wuta za sa. Allah yake cewa wa isqala Ibrahim li abihi Azara atattakizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Allah ya ce ka tuna ma al'umma ka lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ma babansa Azara, shin ta ya zaka ɗauki gumuka kana bauta musu? Ina ga da kai da mutanenka kuna cikin ɓata mai girma. Don haka Annabi Ibrahim ya ci gaba da yi masa wa'azi, kamar yadda za mu ga a gaba a cikin suratul Maryam insha Allah. Abubuwa da yawa Annabi Ibrahim amma yana neman ya nemi Allah ya gafarta masa. Daga nan Allah madaukakin sarki ya hana sa nema ma wannan baban nasa gafara. Saboda mi? Saboda ya kasance cikin mushrikai. Allah ya ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min. Da ya gane cewa wannan babansa mamakiyin Allah na, Annabi Ibrahim ya baram baram da shi. Kaga Annabi Ibrahim mumini ne, sannan kuma rayayye ne. Babansa kuma kafiri ne saboda matacce ne. Allah ya fitar da rayayye daga cikin wanda yake matacce. Sannan kuma daga cikin ƙudura ta Allah, wa tukhrijul mayyita min alhayy, Allah kai kake fitar da matacce daga rayayye. Matacce Ya fito daga wanda yake rayayye. Nan ma suna ɗaukar cewa a dabba ko kaza ko wani zakara, ko ba zakara ba, kaza dai da tsuntsuwa suna yin kwai. Kaga sun fitar da wani abu da yake matacce, shi ma daga baya zai fitar da wani abu da yake rayayye. Ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fitar daga mumini sai ya fitar da kafiri, kamar yadda Annabi Nuhu, abin misali na a nan, da shi da ɗanɗansa wanda yake ce ma ya ka zo ka shiga tare da mu a cikin wannan jirgin ruwa. Me ya ce masa? Yace sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Babansa ya ce masa la asima al-yawma min amri llahi illa man rahima. Yace ba wani abu da zai iya tsiratar da ɗan adam a yau bayan waɗanga ruwan sun sabka sai wanda Allah ya rahamsuwa ya saya shi a cikin wannan jirgin ruwa. Allah ya ce wannan ɗanɗan nasa kuma igiyar ruwa ta zaka ta tafi da shi, wa kana minal mughraqin, ya kasance cikin waɗanda suka kasance cikin halakaku. Har Annabi Nuhu yake roƙon Allah, Allah ka ce zaka tsiratar da iyalaina gaba ɗaya, sannan kuma ga ɗan ɗana na ya halaka. Allah ya ce masa a'a, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih, wannan ba dan ɗanka na ba, saboda me yayi aiki wanda ba nagari ba. To wannan kaga annabin Allah na, amma kuma dan ɗansa kafiri ne ya mutu kuma zai shiga wuta, Allah ya tsare mu. To Allah daga cikin hikimarsa yana iya fitar da mai ilimi daga wanda baya da ilimi, ko kuma ya fitar da wanda yake baya da ilimi daga mai ilimi. Wannan hikima ce ta Allah, ba wanda yake iya wannan abun. Ku da kuke ikirari ku Kiristoci ko Yahudawa cewa ga wasu wanda kuke bauta ma, to su yi haka sai a gani, ba su iya yin wannan, Allah kaɗai yake iyawa, da haka shine kaɗai ya dace a bauta ma. Allah ya ce wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, Allah kai kake arzikitar da wanda ka so ba tare da lissafi ba. Allah shi yake arzikita bayonsa saboda arzikin gaba ɗaya ga hannunsa yake. Mun gani a baya biyadikal khair, da haka duk wani alkhairi ga hannun Allah yake, yana baiwa, yana bayar da shi ga bayonsa ga wanda ya ga dama. Arziki gaba ɗaya shine ar-razzaq, Allah shine mai arzikita bayu. In kana neman arziki ka roƙa a wurin Allah, shine yake arzikitarwa. Allah ya arzikita mu arziki mai albarka. Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullah a cikin tafsirinsa Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an ya fi kaito isnadinsa har zuwa daga Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu. Mu'az yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce masa atuhibbu an yaqdi Allahu dainak, shin kai Mu'az kana son Allah ya biya bashin gaba ɗai wanda yake kanka? Ana biyar ka bashi, jama'a suna biyar ka bashi, kana son Allah ya biya maka wannan bashin? Kala Mu'azu ya ce na'am, eh ina so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya mini bashi na gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce da shi akwai wace safiya ko wani marece ka riƙa karanta wannan addu'a ka ce Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab rahmanud dunya wal akhirah wa rahimahuma tu'ti minhuma man tasha'u wa tamna'u minhuma man tasha'u ikida annid dain. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa. Manzo Allah ya ce idan safiya ta waye ko marece yayi, ka karanta wannan ayoyin guda biyu tun daga Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha har zuwa wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Daga nan sai ka cike da cewa rahmanud dunya wal akhirah, Allah kai ne kake rahamtar da bayonka a duniya da lahira. Wa rahimahuma, Allah kai kake jinkan bayonka a duniya da lahira. Tu'ti minhuma man tasha'u, Allah kai kake bayar da arzikinka, kake bayar da falalarka da wanda kaga dama. Wa tamna'u minhuma man tasha'u, kuma kake hana wanda kaga dama. Iki da annid dain, Allah ka biya mini bashin da yake kaina. Manzo Allah ya ce masa walau kana alayka milkul ardi zahaban, da dai ana biyarka bashi wanda duk duniya ya cika da zinariya ake biyarka, la'addahu Allahu anka, da Allah ya biya maka wannan bashin da yake kanka. Ashe kaga wannan fa ga wanda ake biya bashi, to lalle sai ya bi dare ya haddace sannan kuma ya tai. Wannan fa ya tabbata daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Ana biyar ka bashi ya sha ma kai, to ga sirri manzo Allah ya ba da. Ka karanta waɗannan ayoyin guda biyu, ka cike da wannan addu'a, ka ce: Rahmanud dunya wal akhirah wa rahimuhuma, tu'ti minhuma man tasha'u wa tamna'u minhuma man tasha'u, iqdi anna ad-dain. Allah, a biya mini wannan bashi. To manzo Allah ya ce kowane irin bashi ake biya ka, lalle Allah zai biya maka wannan bashin. Dan haka sai ka rubuta ka haddace. In baka iya rubuta ba, ka zo ka biya ga wasu sai su rubuta maka. Daga nan Allah zai biya maka bashin da yake kanka gaba ɗaya. Waɗanda ake biya bashi kenan. Mu ma ba a manta da mu ba fa. Ibn Kasir alaihi rahmatullah ya hikaito a cikin tafsirin ta daga Imam Tabarani alaihi rahmatullah, ya ka isnadin sa har zuwa daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas yake cewa daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa: Ismullahi al'azam, suna Allah mafi girma, allazi iza du'iya bihi ajaba, wanda idan ka roki Allah duk abin da kake so Allah zai baka. To na cikin wannan ayoyin guda biyu, ka karanta cewa ka daga hannunka ka ce: Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Bakin nan sai ka roki Allah abun da kake so. Malam Babayi, in sadaki kake so ka roki Allah zai baka. In wani kasuwanci kake so ka fara akwai riba, Malam Abba, ka roki Allah zai baka. Masu boko jarabawa, ka roki Allah ya ba. Duk abun da kake so, manzo Allah ce in ka roki Allah zai baka. Wannan fagara basa ce aka baku ba tare da kun ba da komi ba. Allah ya sa mu dace kuma ya biya mana bukatun mu gaba ɗaya. Allah yake cewa: tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Imam Nasir Sidi alaihi rahmatullahi yake cewa wannan ayoyin da aka karanta sun kumshi siffofi na Allah madaukakin sarki wanda shi kaɗai ne ya dace da su, dan haka kuma shi ne ya dace a bauta ma. Sannan kuma suna darajanta Ubangiji maɗaukakin sarki, don haka duk wani mai hankali fa ya dace ya ɗauki inaya, ya ɗauki abin da suke cikin waɗannan ayoyi, ya kasance ya darajantar da Allah, ya bauta ma Allah shi kaɗai, don saboda ya samu tsira a duniya, ya samu tsira a lahira. Allah ya samu tsira a lahira, a duniya, mu tsira a lahira. Daga nan sai Allah ke cewa:
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Na'am, Allah yake cewa la yattakizul mu'minuna al-kafiruna awliya'a min dunil mu'minin. Allah ya ce bai dace ba mu'minai su ɗauki kafirai a matsayin masoya su ƙyale mu'minai. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, falaysa minallahi fi shay'in. Shi ba komi ba ne ba a wurin Allah illa an tattaqu minhum tuqah, sai in kuna jin tsoron cutar wasu ne. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah yana tsoratan muku kansa, wa ila Allahil masir, ga Allah makoma take. Imam al-Kalbi, kamar yadda Imam al-Baghawi ya hikaito a cikin tafsirin sa cewa munafukai irin su Abdullahi bin Ubay da kuma magoya bayansa sun kasance suna tafiya wajen Yahudawa da mushrikai, suna ba su labaran yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da kuma yadda muminai da suke tare da shi suke. Wannan kuma labarin da suke badawa saboda a cuta manzo Allah da kuma muminai. Sannan kuma daga cikin abun da yake so shi ya zamanto shi yake da mulki a cikin garin da yake.
Da labari ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da munafukai suke yi, suna soyayya da wanda suke Yahudawa ne ko mushrikai. Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya cewa la yattakizul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Lalle idan mutum ya cika mumini na gaske, to ba zai riƙe kafiri ba masoyi koma bayan ɗan uwansa mumini. Idan dai su mumine ne na gaskiya, to lalle ba za su tafiya ba neman shawarwari na addini, ba za su taimaka ma wanda suke ba mumine ba akan ƴan uwansu muminai. Allah madaukakin sarki ya ambaci uquba mafi girma wadda zai musu tun a nan duniya da kuma lahira. Wannan shine sanadiyyar sabkar wannan aya mai girma. A cikin wannan aya Allah ya hana muminai su ɗauki kafirai masoya, su ɗauke su su ne abokanin mu'amalolinsu na addini ko kuma na rayuwa, su ɗauke su su ne abokai waɗanda za su riƙa ba su rahotanni da abin da muminai suke ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya yi baram-baram da waɗanda suke yi haka daga cikin muminai. Allah ya ce duk waɗanda suka yi haka, falaisa wa may yaf'al zalika falaisa minallahi fi shay'in. Duk wanda suka aikata haka, suka ɗauki kafirai, suka ɗauki mushrikai a matsayin masoya, suka ƙyale ƴan uwansu muminai, Allah ya ce ba sa da komi a wurin Allah, kuma su ba kowa ba ne ba a wurin Allah. Wannan ita ce hukuba mafi girma wadda za a yi ma wanda ya mu'amalanci kafirai ya ƙyale ƴan uwansa muminai. A cikin ayoyi daban-daban na Alƙur'ani Allah ya nuna muna haka. Daga cikin su Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul kafirina awliya'a min dunil mu'minin aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Allah ya ce ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, da ku riƙai kafirai masoyanku, ku ƙyale ƴan uwanku muminai. Allah a wata aya yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yaf'al zalika fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Fatara allazina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Allah ya ce ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, da ku riƙe nasaru da Yahudawa masoyanku, ku ƙyale ƴan uwanku muminai. Lalle yin haka zalunci na mai ɗan karen girma. Allah ya ce kuna neman wani buwaya ne a wurinsu, kuna neman su ba ku wani abu ne na rayuwar duniya, su kare ku da abin da kuke jin tsoro, to ku san da ba wanda ya isa ya kare ku ko ya ba ku wani abu a nan duniya sai Allah. Don haka wanda ya dace ku so, wanda ya dace ku yi mu'amala da su, su ne ƴan uwanku muminai. A wata aya Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, lalle da ku riƙi maƙiyanku kuma maƙiyanmu abin soyayya, kuna nuna musu soyayya fiye da yadda kuke nuna ma ƴan uwanku muminai. Duk wanda ya aikata haka ya zalunci kansa. Waɗannan ayoyi dalilai ne mafi girma wanda suke nuna bai dace ba muminai kwata-kwata su ɗauki soyayya su gaba ɗaya su ba waɗanda ba muminai ba, su ɗauki nasarar su gaba ɗaya su taimaki waɗanda ba muminai ba. Ba wanda ya dace ka taimaka sai wanda yake mumini. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam amma abun yake cewa dakka yi abuta sai ga wanda yake mumini, sannan dan wanda ya ci abincinka sai wanda yake mai tsoron Allah. Ashe ka ɗauki soyayyarka ta taimako ta addininka ka bai ma wani wanda yake kafuri, lalle zaka iya faɗawa a cikin tarkonsa, saboda su kafirai abin da suke so a kullum suna son su ga kai ka koma cikin su na, amma su ba za su iya komawa tare da kai ba. Don haka duk kai ƙoƙarin cewa kana son su dawo ne su shirya, a'a, tana yiwuwa su su jaye ka. Don haka ba ka ba wanda baya da imani da Allah a mu'amala ta addini. A mu'amala ta rayuwa ma za ka iya da shi, amma da ka zurfafa. Za ka iya kai kasuwanci da wanda ba mumini ba, za ka iya kai wata abu ta ƙarama da shi saboda wurin aikin ku guda da sauransu, amma kuma da ka zurfafa ka tafi ka ba su soyayyarka wanda kake ba ƴan uwanka muminai. Wannan shine mas'ala ta alwala'u wal bara. Ba wanda zaka walintantaka sai ɗan uwanka mumini, ka ƙi duk wanda yake ba mumini ba. Wanda ba mumini ba, ba wani abu da zai haɗa ka da shi na addini. In abu ya haɗa ka da shi na rayuwa, Ka yi ƙoƙarin yin wannan abun naka na rayuwa tare da kiyaye sharuɗan da addinin ka ya tsara maka. Shi yana ƙoƙarin ya yaɗa nasa addini, kai ma ka yi ƙoƙarin yaɗa naka addini a cikin duk inda ka kasance. Wannan fa shine ya dace. Da haka muminai na gari suna ƙoƙarin ba da soyayya suna da ƴan uwansu muminai, suna ƙoƙarin ƙin duk wanda yake ba mumini ba. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda fa ya aikata haka, ya ɗauki soyayyarsa da taimakonsa ya baiwa waɗanda ba muminai ba, falaysa minallahi fi shay'in, shi ba kowa ba ne ba a wurin Allah. To akwai wanda yake so Allah ya ce ba ruwansa da shi, kaga rayuwa ba za ta yi masa daɗi ba a duniya da lahira. Kullum kana son Allah ya riƙa taimakonka a duniya da lahira, to in kana buƙatar wannan taimakon, dakka raida ka jibinta lamarinka da wanda ba muminai ba, ka jibinta lamarinka ga Allah sannan da ƴan uwanka muminai, in kana son Allah ya taimake ka a nan duniya sannan kuma ya taimake ka a lahira. Bayan Allah ya ka haka, sai Allah yake cewa wal yuhazzirukum Allahu nafsahu wa yuhazzirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratan muku da kansa. A cikin wannan aya da kuma ayar da za su zo a gaba, za a ambaci cewa Allah fa yana tsoratan muku da kansa a wurare guda biyu, saboda ku san girman Allah, ku tsare dokokinsa da ku saba masa. Duk wanda yake saba ma Allah, to lalle Allah zai masa uquba. Dan haka Allah ma yake cewa yana fa jima masu saba masa kansa. Allah yake cewa da kansa wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah yana tsoratan muku da kansa, saboda uquba tana sabawa da mai ita. Idan an ce ga wani zai ma ba wani kashi, to za a dubi wanda zai ba da wannan kashin na daidai girmansa da daidai yadda yake, sai a ce wani zai yi ciwo ko ba zai yi ciwo ba. Amma idan an ce Allah ne zai yi hukuba da kansa, to kaga ko wannan hukubar ta kai ta kawo. Dan haka idan kana son ka tsira a duniya, ka tsare dokokin Allah, ka kiyaye duk wani abun da Allah madaukakin sarki ya haramta. Haka idan kana jin ka kana son ka tsira a lahira, ka tsare dokokin Allah, sannan kuma gakkare da ka fada cikin abun da Allah madaukakin sarki ya haramta. Allah yake cewa illa an tattaqu minhum tuqa, na tsallake ko, illa an tattaqu minhum tuqa, sai in kuna jin tsoron sharrin waɗannan mutanen ne. Idan muminai ko musulmai suna cikin waɗanda suke kafirai ko mushrikai kuma ba sa da yawa a wurin, to a wannan wurin za su iya mu'amala da su mu'amala ta zahiri, mu'amala ta zahiri wadda a gangan baki kaɗai ne za ka iya nuna masa kana mu'amala da shi, amma a zuciyarka ba ka son sa. Kamar yadda Allah yake cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wanda ya kafirce mu Allah ba yana da imani amma zuciyarsa tana cike da imani yayi abun kafirci, to wannan Allah ya yafe masa, yana cikin hali na larura. To wannan su ne fa Allah madaukakin sarki ya toge, inda mu'minai ba sa da yawa, inda musulmai ba sa da yawa, kuma suna jin tsoron sharrin waɗannan mutanen, to nan ne ake cewa ka iya ka nuna musu soyayya a gangan bakinka kadai, amma ban da zuciya. Ita zuciyarka ba wanda take so sai muminai, amma kuma zaka iya ka musu dariya, zaka iya ka zauna da su zama na lahiya. Amma kuma inda muminai na suka fi kowa yawa ko musulmai suke da yawa, to lalle dakkare daka so wanda ba mumini ba, dakkare daka taimaki wani wanda ba mumini ba. Allah madaukakin sarki ya haramta wannan. Ka taimaki wani wanda ba mumini, ka taimaki wani wanda yake ba mumini ba, to Allah ya haramta wannan. Sannan kuma daga cikin wannan taƙiyya ana bambanta ta da taƙiyya ta 'yan Shi'a. Taƙiyya ta 'yan Shi'a wannan ita daban, wannan ana nuna taƙiyya ce. Abinda ake ce ma taƙiyya shine ka fito a zafirinka ka nuna kana son wane ko kana tare da wane, amma kuma a zuciyarka ba haka ba ne ba. Kenan a munafiki person haka an sai ne. Idan mutum yana nuna musulunci ga fili amma a zuciyarsa kafirci ne ƙarara, to wannan munafiki ne. Amma idan a zuciyarka akwai imani, ga waɗanda ba muminai ba suka fi ku yawa, kuna nuna musu soyayya a fili, to wannan shi ake ce ma taƙiyya. A zuciya ba kwa son su, amma a fili kun nuna kamar Kuna son su saboda su shafa muku lahiya dan da su cutar da ku a cikin addinin ku da kuma rayuwarku. Amma taƙiyya ta ɗan Shi'a, shi an gina masa addinin sana game da haka. Ɗan Shi'a daga cikin rukunin addininsa akwai taƙiyya, nuna yana tare da masu imani, amma kuma a zuciyarsa baya son masu imani, musamman Ahlus Sunna. Idan mutum yana Shi'anci, to wajibi ne a wurin su fa yayi imani da taƙiyya, saboda rukuni ce. A cikin wannan littafi na Alfirq wal Mazahibul Islamiyya, ad-dirasatu tarihiyya al-muwassaqa li ashhar al-firq al-islamiyya, an-nash'atu wal usul wat tatawwur wal afkar. Wannan littafi wanda ya rubuta sa Ahmad Mustafa Faisal, ya yi sana kamar tazkissa ta doktora, ya yi wannan littafi na Alfirq wal Mazahib al-Islamiyya, Dirasatul Ilmiyya, wane ne wane ne, gashi na har ƙarshe. Mun sa 'yan boko, idan an ce mutum ya rubuta wani tazkinsa kan wata matsala, to ya cike ƙarshen bincikensa kenan. Da an ce wani ya rubuta wani article scientific saman kan wata matsala, to ya cike ƙarshen iliminsa kenan da bincikensa. To ya rubuta Alfirqal Islamiyya saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa wannan addini zai rabu kashi 73 ko kuma kashi 71. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk gabaki ɗaya waɗannan kaso-kaso suna wuta. Sahabbai suka tambaye manzo Allah, wane ne to yake aljanna cikin waɗannan kaso-kaso? Manzo Allah ce, ma ana alaihi wa ashabi, abunda ni da sahabbai na muke kansa. Menene manzo Allah da sahabbai suke akai? Shine alkitabu was sunna. Idan wani ya ambaci wani haka, to lalle yana da buƙatar ya ka dalili. A cikin littafi malam ya rubuta Alfirqul Islamiyya, Alfirq wal Mazahibul Islamiyya, ya kawo su ga sunan daban-daban. Akwai Shi'a, akwai Sufanci, akwai Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai Naqshbandiyya, akwai wani Ismailiyya, ga sunan abubuwa daban-daban wanda a cikin Shi'a ma ga sunan kala-kala. Cikin Shi'a akwai Shi'a Isna Ashariya, Shi'a Ja'fariya, Shi'a Arrawafida, Imamiyya, ga sunan kala-kala. Wannan fa ina ga sai dai mun gamu majalisi na daban tare ɗalibai ilimi za a karanci wannan abubuwa, amma wanda suke tare da musu sun san waɗannan, sun san abin da nake ambatawa. To daga cikin abin da nake sai in ce shine Shi'a taqiyya tana ɗaya daga cikin rukuninsu, ba taqiyya ba wadda na ake ambata shine taqiyya a wurin 'yan Shi'a. A ɗaya daga cikin malamansu yake cewa a cikin wani littafin nasa na Usulul Kafi, sunansa Abu Ja'far al-Imam al-Baqir. Wannan mutumin da kaji wannan sunan ka san da cewa lalle kam ba wani na ba. Yake cewa at-taqiyya min dini, kenan min dinihi, ya ce wa dini abaihi, wala imana liman la taqiyata lahu. Haka ya ce, ya ce taqiyya kamar a nuna ana son muminai musulmai a fili, amma a zuciya ba a son su. Yace wannan addinin suna kuma addinin iyayensu na kai, babu imani da wanda bai da taqiyya. Kaje fa duk ya kore mu da imani. In dai ba ku taqiyya, ɗan Shi'a suka ce babu imani gare ku kwata-kwata. Me ake ce ma taqiyya? Shine ba ku san Ahlus Sunna, kuna nuna musu kamar tare kuke da su haka, amma kuma ba ku san su a zuciya. To wannan mu a wurin mu sai mu ce munafurci na, saboda kafirci na ka kira uwanka mumini. To a wurin Shi'a rukuni ne ma na addinin su taqiyya. Idan kaga dan Shi'a yana mu'amala da kai, idan kaga dan Shi'a kamar yana tare da kai, idan kaga dan Shi'a yana maka goma ta arziki, to lalle yana haka ne akan taqiyya, saboda rukuni ce ta addinin su, kamar yadda wannan ɗaya daga cikin su yake cewa. A gaba can can gaba ya ambaci wasu abubuwa masu ɗan karen girma wanda ba sai ya ambace su anan ba. Yake cewa daga cikin abin da ya ce, man ahabba asdiqai, ya ce duk wanda yake son abokansa soyayya mai kyawu, to sai ya kasance wannan soyayyar yayi ta ne akan taqiyya. Kenan in yana son wasu daga cikin musulmai, saboda su suna ga duk wanda ba su ba To yana a gehe ne. In yana son wani daga cikin musulmai, to sai dai ya wannan soyayya akan taqiyya, kenan ya nuna kamar yana son sa, amma alhali ba haka ba ne ba rayuwar take a gare sa. Sannan kuma a gaba wani waje yake cewa ita wannan taqiyya ɗaya daga cikin rukunansu ne na shi'anci. Rukunansu sun ginu ne akan taqiyya, saboda taqiyya a wurin su rabi ne ta imaninsu. Idan mutum baya da taqiyya, to lalle baya da imani. Bancin nan malam sai ya ambato ayoyi wanda suke ambatar irin wannan taqiyya ta Ahlus sunna wal jama'a da Alqur'ani ya ka a nan. Nan an ce ka nuna kamar kana son wani wanda ba mumini ba, idan kana jin tsoron ya cuta maka a addininka ko a rayuwarka, musamman inda baku da yawa. Kana iya ka nuna kamar kana son sa, amma zuciyarka ba ta son sa. Wannan ana magana ne mumini da wanda ba mumini ba. Amma a wurin 'yan shi'a su suna magana ne akan su da waɗanda suke ahli sunna wal jama'a ne za a ba wannan taqiyya. To kaga gaba ɗaya sun saba ma abin da wannan ayat take ambatawa. To waɗannan fa za a zo insha Allah wani lokaci a yi bayani akan usulikinsu da kuma abubuwa da yawa wanda take haka. Na kashi ne wani lokaci da ka ji ɗan shi'a yana wani abu a ce kai, ai su kamar a daidai suke yi, a yana yi ne akan taqiya, akan wannan kalmar ta taqiya ne yake yi, saboda su a wurin su duk wanda ba ɗan shi'a ba to lalle mummuna na. An gane ko? To Allah yake cewa illa an tattaqu minhum tuqa, sai in kuna jin tsoron cutarwa waɗanda ba mumine ba, to za ku iya ambata musu soyayya da halshe, amma kuma zuciyoyinku ba sa san su. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratan muku da kansa. Dan haka ku kauce ma duk abin da Allah madaukakin sarki ya haramta, ku yi duk abin da Allah madaukakin sarki ya muku umarni. Wa ila Allahil masir, ga Allah makoma take. Duka bayu za su koma da Allah, zai saka musu akan ayyukan da suka aikata a duniya. Sannan kuma kamar yadda Ibn Abi Hatim ya hikaito a cikin tafsirinsa har zuwa daga Ibn Mihran yake cewa wata rana Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu ya tashi a cikin mu, faqala sai ya ce, ya bani Aud, ya ce ya ku bani Aud, inni rasulullahi ilaikum, ya ce ni dan saƙon manza Allah sallallahu alaihi wasallam na a cikin ku. Ta'amaluna, za ku yi aiki a nan duniya, amma fa ku sani annal ma'adi ila Allah, cewa makoma zuwa duk gaba ɗaya za ta koma da Allah. Ilal jannati, ko mutum yayi aiki a nan duniya ya samu sakamako a wurin Allah, sakamakon aljanna, Allah ya sanya mu a cikin su, aw ilal nar, ko kuma mutum yayi mummuna aiki da a nan duniya ya samu gidan wuta a wurin Allah, Allah ya tsare mu. Wannan shine abin da Mu'az bin Jabal ya ke ambata mu waɗannan mutanen cewa wa ilallahi almasir, ga Allah makoma take, kuma zai saka ma duk bayu abin da suka aikata. In suka aikata da kyau za su gani, in suka aikata mummuna ma za su gani. Allah ya sa mu aikata da kyau a rayuwar mu ta duniya. Allah ya gafarta muna inda muka yi daidai, Allah ya sa mu yi tarayyar lada da mu da ku gaba ɗaya kuma ya karɓa muna. Inda muka yi kure, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta muna gaba ɗaya. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya sanya mu albarka a cikin karatukanmu, Allah ya taimake mu a cikin duk abin da muke yi, duk abin da yake tsanani ne gare mu Allah ya sauwaƙe muna. Allah muna tawassali da wannan ayoyin da muka karanta naka wanda ke da kwai sunayenka mafi girma. Allah duk wani bashi da ake biyan mu Allah ka biya muna. Allah duk wani bashi da ake biyan mu Allah ka biya muna. Allah muna tawassali da waɗannan ayoyin da muka karanta. Allah manzanka ya ce in aka roƙe ka zaka karɓa. Allah dukkan mu muna da gurace-gurace daban-daban a cikin zuciyoyinmu na alkhairi, Allah ka biya muna. Duk abin da yake alkhairi na wanda waninmu yake da buƙata a wurin Allah, Allah muna tawassuli da waɗannan ayoyin mafi girma, Allah ka biya muna. Wanda yake son kuɗi Allah ka basa, ka ba mu gaba ɗaya. Wanda yake son buwaya Allah ka ba mu gaba ɗaya. Wanda yake son lafiya Allah ka ba mu gaba ɗaya. Wanda yake son ko ma menene Allah ka ba su abin da yake so kuma ka sanya albarka a ciki. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.